Abin da yake wajibi akan kowane musulmi ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya so shi fiye da kansa, fiye da 'ya'yansa, fiye da mahaifinsa, fiye da mahaifiyarsa, fiye da matarsa, fiye da 'yan uwansa da abokansa da aminansa da maƙotansa da dukkan sauran mutane baki ɗaya. Saboda san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin imani. Haka nan kin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirci ne kuma munafunci ne. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin suratul Tauba, ya ce ya ku wanda suka yi imani, kada ku riƙi iyayenku da ƴan uwanku a matsayin masoya majibinta lamarinku idan har sun fifita kafirci akan imani. Wanda kuma duk a cikin ku ya ƙi ji, ya biye musu, ya jibinci lamarinsu bayan Allah ya gargaɗe shi, to ya sani waɗannan su ne cikakkun azzalumai. Allah ya ci gaba da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu, ka ce idan iyayenku sun kasance da ƴaƴayenku da ƴan uwanku da matayenku da danginku da sauran makusantanku da dukiyoyinku waɗanda kuke tara su, kuke neman su, ba kwa son su ƙare, da kuma kasuwancinku wanda kuke tsoron wato ainihin rushewar wannan kasuwancin naku, kullum kuna burin haɓakarsa, da kuma gidajen da kuke zaune a cikinsu kuna masu yarda da su saboda kun gina su sun ginu. To idan duk waɗannan abubuwan da aka jero sun fi soyuwa a gare ku akan Allah da manzan Allah da jihadi a tafarkin Allah, to ku jira har Allah ya zo da lamarinsa. Lalle Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai. A ƙarƙashin wannan ayar al-Imam al-Qurtubi yake cewa wannan ayar dalili ne akan wajibcin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, san Allah da manzan Allah. Yace kuma babu saɓani a tsakanin al'umma a cikin haka. Sannan ya ce san Allah da manzan Allah shi ake gabatarwa akan san kowa da komai a duniya. Babu wanda ake son sa kusa da irin san da ake wa Allah da manzan Allah. Shi yasa Allah ya ce waɗanda suke mushrikai suna son wasu alloli, wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Akwai waɗanda suke riƙar wasu ababen bauta koma bayan Allah, suna son su irin san da ba a yi wa kowa sai Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma mu'minai su tsananin soyayya su ga Allah suke yin ta. Babu wani mahaluki da suke masa so irin san da ba a yi wa kowa sai Allah, sai manzon Allah. Haka na al-Imam Ibn Kathir shi ma yake faɗa a ƙarƙashin wannan ayar, ya ce da Allah ya lissafo waɗannan abubuwan, ya ce idan su suka fi soyuwa a gare ku fiye da san da kuke wa Allah da manzon Allah da jihadi a tafarkin Allah, to ku jira. Yace ai fantaziru ma za ya hullu bikum min iqabi wa nakali, ku jira abin da zai sauka akan ku na uƙubar Allah da narkon azabarsa, ji al-Imam Ibn Kathir. Alƙali Iyad mai littafin Ashafa yake cewa wannan ayar ta isa ta zamo yankewa da bayani kai tsaye da hujja yankakkiya akan nuna lazimi ne soyayyar ainihin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cancanci dukkan soyayya, a nuna masa soyayya wanda duk cikin talikai babu wanda ya kamata a yi wa irin wannan san da za a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dalili kuwa Allah ya ƙwanƙwanshi mutumin da ya fifita dukiyarsa da iyalansa da 'ya'yansa akan san Allah da manzan Allah. Allah ya ce masa ya jira ya ga abin da zai faru da shi. Kuma Allah ya tsoratar da su a ƙarshen ayar da cewa su jira, wannan cewa su jira ɗin ai wa'idi ne, ji ainihin Alƙali Iyad. Sannan yake cewa a ƙarshe Allah ya shelanta musu da cewa su fasikai ne. Duk wanda ya fifita dukiyarsa da 'ya'yansa da matansa da danginsa akan san Allah da manzan Allah, to da nassin Alƙur'ani wannan mutumin fasiki ne. Allah ya tsare mu. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito, ya fita a littafinsa daga Abdullahi bin Hisham, ya ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana riƙe da hannun Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar ya ce masa, wallahi ya Rasulullahi, kai ne ka fi soyuwa a gare ni akan komai in ban da kaina. Na fi son ka fiye da komai sai dai kaina. Sai manzo Allah ya ce masa, ina, ai har yanzu na rantse da wanda raina yake hannunka, yake hannunsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana har yanzu da sauran ka imanin ka bai gama cika ba, ya ga ya Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar ya ce, to wallahi ya Rasulullahi, kai ne ka fi soyuwa a gare ni fiye da har kan kaina. Sai manzo Allah ya ce, to yanzu imanin ka ya cika ya. Haka nan a ƙarƙashin wannan, haka nan a hadisin Abi Huraira, wanda shi ma al-Imam Muslim ya fitar da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Na rantse da wanda raina yake hannunsa, ɗayanku ba zai yi imani ba cikakken imani har sai na zamo ni na fi soyuwa a gare shi fiye da mahaifinsa da ɗansa, ya zamanto cewa zai iya fifita ni akan mahaifinsa da ɗansa. Haka nan a cikin Sahih Muslim daga Anas dan Malik, shi ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa ba zai yi imani ba sai na zamo ni na fi soyuwa a gare shi fiye da iyalansa da dukiyarsa da mutanen duniya baki ɗaya. Har ila yau dai a wani hadisin da shi ma Anas dan Malik ya rawaito a cikin Sahih Muslim, ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yaushe ne tashin alkiyama? Sai manzo Allah ya ce masa me ka tanadan mata? Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da na tanadan mata shine san Allah da manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuwa kana tare da wanda kake so. Anas dan Malik ya ce ba mu taɓa farin ciki ba bayan musulunci, ma'ana bayan farin ciki na ni'imar musulunci da Allah ya musulmi, kamar farin cikin da muka yi a wannan ranar da manzo Allah ya ce wannan mutumin kana tare da wanda kake so, ma'ana a ranar alkiyama. Abin da ya sa su farin ciki, suna da yaƙinin cewa suna son manzon Allah so gangariya, so na gaskiya. To tunda manzon Allah kuwa bakinsa baya faɗa abin da yake na kuskure, baya ƙarya, ya ce lalle wanda kake so kana tare da shi, to suna da yaƙinin ranar alkiyama za su zamo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ya ci gaba da cewa ya ce ni ina son Allah, ina son manzon Allah, ina son Abubakar, ina son Umar, Allah ya kare yadda gare su baki. Ya ce kuma ina fatan in zamo tare da su ko da dai aiki na bai kai irin aikin su ba. Haka na a hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi me zaka ce cikin mutumin da ya so wasu mutane ya kaunace su amma bai haɗu da su ba? Sai manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, ai mutum yana tare da wanda yake so. Malamai suka ce ana nufin a cikin aljanna. Wannan zai nuna maka girman sha'anin wanda ya so manzan Allah soyayya ta gaskiya, ba soyayya ta ƙarya ba. Alkali Iyad ya hakaito cewa wata ran an tambayi Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yaya soyayyar ku take ga manzan Allah? Ya ce wallahi mun fi son manzan Allah fiye da dukiyoyinmu da ƴaƴayenmu da iyayenmu maza da iyayenmu mata, kai mun fi son manzan Allah fiye da ruwa mai sanyi a lokacin da muke tsananin kishirwa, in ji Sayyidina Ali. To menene son manzan Allah? Mutane suna cikin ɗimuwa. Wani in ka tambaye shi yana musulmi ka ce maka tarifi me san manzan Allah, wallahi bai sani. Menene alamomin san manzan Allah bai sani. Ya ake gane mai san manzan Allah bai sani, sai dai kawai ya ji mutane suna yi kawai haka ji, ko kuma a mawaka, a gurin mawaka. Alhalin gashi ana kama ganganu malamai duk sun rubuta, malaman musulunci shekara 1000 da wani abu, duk an yi bayani menene san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mutum bai sani ba, kuma ba zai je tambaya, kuma ba zai je gurin malamai. Ya zamo kawai wani kawai shi abin da ya ji mawaƙi yana faɗa ya ɗauka shi ne san manzon Allah. Malamai sun yi maganganu da yawa akan me san manzon Allah. Alƙali Iyad yana cewa an yi saɓani wajen fassara san Allah da san manzon Allah. Ya ce amma daga ciki ya kawo maganar Sufyanu Thauri, ya ce abin da ake nufi san manzan Allah shine bin manzan Allah. Kamar yana nuni zuwa ga ayan nan cikin Alkur'ani da Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Manzan Allah ka ce da su in dai kun kasance kuna son Allah fattabi'uni, to ku bi ni. Me yake nuna alamar san Allah? Bin manzan Allah. Menene kuma zai nuna ƙarya kake ko da ka yi da'awar cewa kana son manzan Allah, a ga cewa abin da Allah da manzan Allah suka faɗa ya yi gabas ta yi yamma, aikinka ya saba. To ko da kuwa za ka kwana dubu kana cewa kai masoyin manzan Allah ne, wannan da'awa ce kowa ma zai iya yi, ƙarya kake. Saboda haka al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ya ce al-Azhari yana cewa san wato bawa ga Allah da manzan Allah shine yi wa Allah da manzan Allah ba'a da kuma bin umarninsu. Wasu daga cikin malamai suka ce san manzan Allah shine kudirce taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kariya, ba da kariya ga sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da binta sau da kafa, da kuma jin kwarjinin saba wa manzan Allah, ya zama kana kaffa kaffa kana tsoron saba wa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman suka ce abin da ake cewa san manzan Allah yawan ambatan shi wanda kake so din, yawan ambatansa. Idan ko wannan ake magana, Babu wanda ya kai wanda ya da'awar cewa shi ahlus sunna ne kuma yake bin wannan tafarkin ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su ne kullun suke karanta hadisan manzon Allah, kullun su ambata qala rasulullahi sai su ce ne sallallahu alaihi wasallam, qala annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullun cikin karanta da sun ambaci sunan manzon Allah sai su yi masa salati. To wasu malamai suka ce wanda yake yawan ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine masoyinsa. Akwai maganganu da yawa malamai suka faɗa. A gurguje akwai alamomi na san manzan Allah wanda malamai suka faɗa. Daga cikin alƙali Iyad ya jero wasu daga ciki, ce ka sani duk wanda ya so wani abu to zaka samu yana fifita wannan abu, zai iya bada rayuwarsa saboda wannan abu, zai iya bada komai nasa saboda wannan abu, kamar yadda mutanen Ansarawa suka yi. Allah ya yabe su, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ya yabi mutanen Madina, sahabbai waɗanda suka tari manzan Allah lokacin da ya hijira da sauran sahabbai, suka fifita suka ba su gidajensu. Abu Ayyub al-Ansari a gidansa nan ne masaukin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na farko sanda ya hijira ya sauka a Madina. Manzan Allah ya haɗa ƙawance tsakanin suka ɗau dukiyarsu suka bayar, suka sadaukar da komai nasu saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Saboda haka alƙali Iyad yake faɗi cewa ka sani duk wanda yake ƙauna ta gaske zai fifita wannan abun ƙaunar tasa, in ko ba haka ba ya ce to ƙarya yake a cikin soyayyarsa, in ji alƙali Iyad. Ya ce kawai me kawai ikirari yake da awa yake. Ya ce amma mai gaskiya a cikin san manzan Allah za a ga alamomin sun bayyana a tare da shi, in ji alƙali Iyad. Ya ce kuma daga cikin alamomin nan ya ce aliktida'u bi, koyi da manzan Allah. Haka alƙali Iyad ya faɗa. Ita ce alama ta farko da ya kawo a cikin alamomin san manzan Allah, koyi da manzan Allah. A ga cewa kai kullum ƙoƙari kake ka ce me manzan Allah yayi akan kaza, me shiryan manzan Allah, ya manzan Allah yake sallah, ya manzan Allah yake tawafi, ya manzan Allah yake azumi, ya manzan Allah yake qiyamul layl. Komai naka kana ƙoƙarin iktida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alama ta biyu, isti'malu sunnati, inji alƙali. Aiki da sunnar manzan Allah, duk inda ya tabbata aka ce wannan hadisi ne sahihi ya tabbata manzan Allah ya kaza, aga kana ƙoƙarin aiki da shi. Wattiba'u aqwalihi wa af'alihi wa imtithalu awamirihi wa ijtinabu nawahi, da ƙoƙarin kamanta umarnin manzon Allah da kuma nisanta hane-hanensa. Yace wa ta'addubu bi adabi, da koyan ladabi irin laduba na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi littattafai akan shiryan manzon Allah. Al-Imam Ibn al-Qayyim yayi littafi guda, Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad. Babi babi zai ce maka babu fi hadi fi kaza, babu fi hadi fi kaza. Komai zai gaya maka shiryan manzo Allah a kaza, shiryan manzo Allah a kaza. Shi ko manzo Allah shi kadai ne Allah ya bashi lasis a cikin Alkur'ani, to an ka bi shi ka shiru. Babu wani mahaluki a duniyan nan ka'inan man kana da Allah ya bashi wannan tsarkakewa ya ce in ka bi shi ka shiru, wallahi lalube kake. Amma manzo Allah shi garanti ne, tabbas ne. Allah ya ce wa in tudi'uhu tatadu wa ma 'ala rasul illa al-balagh. Idan har kuka bi manzo Allah ku za ku shiru, kun shiru. Amma duk wanda zaka kama, wani waliyi ne, wani shehi ne, wani akara makalla, wani wane ne, lalibe kake. In ka kama shi to ka tsaya akan me ka kama shi, ka auna abin da yake umartar ka da shi yayi daidai da abin da manzon Allah yake faɗa. Idan ya bi manzon Allah ka bi shi, in ya saba manzon Allah ka sake shi, ka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matukar kana neman rabauta duniya da lahira. Dole ne ka so manzon Allah a lokacin da kake cikin farin ciki ko bakin ciki, lokacin da kake nishadi ko akasin haka. Daga cikin alamomin da suke nuna san manzon Allah, ƙoƙarin yaɗa sunnarsa da
Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
Masu kallon mu da sauraron mu, mun ji huɗubar da ɗan uwa Dr. Saifullahi Tahiru Usman ya gabatar akan haƙiƙanin san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda huɗuba ce da malam ya yi ta kuma ya yi ta akan gaba, musamman a yanzu da waɗansu abubuwa suke ta faruwa dangane da janibi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Wanda yana da kyau a ce daman malamai sun hau mumbari domin su faɗakar da mutane menene ma ainihin san Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya ake son sa, kuma menene alamomin wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallama so na gaskiya, ba wai so na hayaniya da rudani da makamantansu ba. Da haka cikin ikon Allah za mu nemi shi ɗan uwa Malam Jazuli Shazali Dala domin mu fara jin irin fashin bakin da zai mana akan wannan huɗuba ta haƙiƙanin san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda na iya cewa malam mu ma iya fara daga baya, tunda malam sai daga ƙarshe ka waɗansu abubuwa, to mu ina jin sai mu iya ɗaukowa daga farko mu ce wai menene ma san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
To, alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yan uwa masu sauraron mu da ganin mu, yan uwa masu sauraron mu da ganin mu, a ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika wannan huɗuba huɗuba ce zinariya wacce ake cike da buƙatar ta a wannan lokacin, dan da yawa mutane suna cikin fagauniya, ba su fahimci ya ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ba, sannan kuma ba su fahimci matsayi na haƙiƙa da daraja ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa da yawa har ana iya sa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin al'amuran da suka shafi siyasa ko kuma wani abu da mutum yake so ya cinwa buri domin wata manufarsa ta isa. Hakika ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wannan huɗuba mai albarka ta ƙunsa, ba wani abu ba ne, abu ne wanda yake takaitacce. Shine za mu iya takaita shi a maganar Shehu Junaidu, Allah ya ji kansa, yake cewa kullu turuqin masdudatun illa ala man iktafa ala atharin rasul. Duk wata tafarki tosasshe ne sai wanda ya tsaya cak akan tafarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka fahimci tafarkin Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama shine sunnarsa sai ka san ta'arifinsa, me ake nufi da sunna. Kullu ma udhifa ila nabi min qawlin aw fi'ilin aw taqririn aw wasafin khalqin aw huluqiyin. Duk wani abu da aka raba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na magana, in dai Manzon Allah ya faɗa, to ka riƙe shi 100% ka yi kwatanta, don kwatantawa ake ba a iya yi. Sannan kuma duk wani aiki da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a yi, ka dinka ƙoƙarin yinsa. Sannan kuma dukkanin wani abu da aka yi a gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana ba, ba za a kyamace shi ba, shi ma ana lissafa shi a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma wani abu da yake ɗabi'a ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma halitta ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar barin gemu, kamar wajen ɗabi'arsa ta sa kaya zai ɗage abin nan tufafinsa, duk irin wa'annan abubuwan, to mutum ya dinga ƙoƙarin kwaikwayonsa. Cikin kwaikwayon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan, to a nan ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take. Mutum biyu ne, a duk idan aka kwatanta aka yi aikin wane, to wane zai samu lada. In aka yi aikin wane, wane zai samu lada. To ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aikin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga aikin wani Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanne zaka ɗauka, wanne zaka fifita? To shi yasa zaka yi ta mamaki mutane masu cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna son sa, to kuma sai kaga suna fifita wani akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kaga kuma suna zagin dukkanin waɗanda suke tsayawa suna kwaikwayon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna kuma bin sa yadda ya kamata. To wannan shine takaitaccen bayani akan hakikanin ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a da buƙatar sai mutum ya faɗa, ita da kanta take bayyana kanta. Allah ya datar da mu.
Amin. To malam, kuma da kai magana akan waɗanda suke fifita soyayyarsu ga wani Annabi sallallahu alaihi wasallama, maimakon a ce soyayyarsu ta fifita akan komai ko dangane da janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya zai kasance hukuncin kenan wanda kuma suke kin Annabi sallallahu alaihi wasallama?
Dukkanin wanda yake kin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan wuta ne mutlikan. Saboda haka kalmar maƙiyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa sai kaffa kaffa wajen faɗarta. Duk inda ka cillata in ta je ba mazauni, to za ta dawo inda ka jefa ta, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma malam, game da mutanen dai da suke fifita soyayyar wani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ƙara dawa gare ta.
Kuma suke gabatar da waɗansu ayyuka wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ya yi umarni gare su, kuma ga wanda annabin ya yi umarni gare su kuma ba sa yi, amma kuma suna ɗaukan waɗansu waɗanda ba nasa ba su fifita su. To ya matsayin irin waɗannan ayyuka suke wanda ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni da shi sun bashi kuma sun kama waɗansu wanda ba wannan ba?
Haka. A Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ji kansa, a cikin Ihya Sunna, in ban manta ba, ya tsawatar da ya kawo bayanin wani bawan Allah wanda yake yin tasbihi 100 a sallah maimakon ya yi 33 yadda aka shar'anta. Ya ce sai aka wayi gari yi mafarki an tashi kiyama, kuma an zo ana auna aikin waɗanda suka yi tasbihi. Sai ya ja gefe yana jira, tunda shi 100 ya yi, ba ruwansa da waɗanda.
Na'am.
To da ya ga an gama duk kowa ya shige ba a saurari aikinsa ba, sai yake tambaya yake cewa shi ga shi ga abin da yake yi. Sai aka ce to wa ya sa ka? Ai 33. Ai tsantsar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsayawa cak a abin da ya umarce ka, ba ma maganar ka kawo aikin wani ya ɗau matakin matsayin manzon Allah. Lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haɗa shi da kowa in dai ƙaunarsa ake yi.
Na'am.
Sannan kuma idan da za mu dinga duba a yadda sahabbai suka yi da yadda suka gudanar da rayuwarsu, to da duk wannan abubuwan sun an warware su. Kullum sahabbai suna fifita duk wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan na waninsu, ko da iyayensu ne. Ba ka da sama da iyaye, dan shehinka ko malaminka bai kai matsayin iyaye ba.
Na'am.
To idan ko da abu ya ci karo da abin da iyayensu suka ce ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to suna ajiye na iyayensu su ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine tsantsar ƙauna ta manzo.
To malam, a dai wata gabar da malam ya kawo a cikin hutubarsa na cewa duk wanda ya fifita dukiyarsa da 'ya'yansa a kan san Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan mutumin fasiki ne.
Haka.
To yaya wannan al'amari zai kasance kenan malam?
To wani yana fifita ba ma dukiya ba, ba ma ko da magana ce ta iyaye, ko da ta 'yan uwa ce, ta wani malami ko wanda yake makusanci da shi, to sai ya fifita maganarsa akan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ya zama fasiki ya fita daga cikin yi wa Allah biyayya shine ya yada al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki na waninsa. Kuma dukkanin mutumin kirki dan aka yi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama ya yake 100%.
Na'am.
To saboda haka duk wanda ya fifita ko dukiyarsa ko ‘ya'yansa a kan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya fice daga tsari na shari'a, ya fice daga tsari na yi wa Ubangiji da'a. Shi yasa ya zama fasiki kenan.
Ya zama fasiki. Na'am. Kuma malama sai kawo wani hadisi a cikin Sahihu Muslim wanda Anas radiyallahu anhu ya rawaito cewa bawa ba zai zamto mai imani ba har sai ya kasance ya so Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da komai.
Haka.
To shi ne nake so malam shi ma nan ya ƙara buɗe mana maganar domin masu kallon mu su ƙara fahimta.
Wani hadisin ya daɗa bayyanarwa, ya ce ɗabi'o'i guda uku duk wanda suka kasance tare da shi ya ɗanɗani zaƙin imani.
Na'am.
Na farko ya zamanto an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zamanto Allah da manzansa su mutum ya fi so sama da waɗanda ba su ba. To saboda haka imanin ɗaya ba zai taɓa cika ba a cikinmu sai ya zamanto ya so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. So ba na fatan baki ba, shi yasa na ce so na zuciya. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa idan imani ya cika zuciya ya maƙura, to sai ya fito, sai harshe ya furta shi, sai kuma gabbai su yi aiki da shi.
Na'am.
To ana gane masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne a aiki. Shi yasa a yanzu ba mu da wahala in an ce wane maƙiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana da damar ka faɗa. In wane ya ce ni masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da dama, amma aiki yana nunawa, wanda gashi kuma aikin suna nunawa.
Gaskiya.
Allah ya datar da mu.
Kuma shi ne ma malam sai ya kawo waɗansu alamomi na son Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya jero waɗansu daga cikinsu wanda da su ne a iya gane cewa wannan masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne so na haƙiƙa ba na wasa ba, kuma ba wai so na baki ba.
Haka, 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 haka,
Da farko ya kawo cewa fifita komai Akan annabi, mutum ya fifita annabi sallallahu alaihi akan komai.
Haka. Haka.
Wannan ita ma alama ce.
Haka.
Sai mu ɗauke su kamar malam gaba bayan gaba domin malam ya mana sharhin su.
Haka.
Na farko sai fara kawo fifita san annabi akan komai.
Haka. Sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Hakan za mu fahimta kamar a ƙissar Mus'ab ibn Umair.
Na'am.
Ɗan gata ne, yana cikin jin daɗi, mahaifiyarsa tana shagwaɓa shi. Amma da kiran manzon Allah sallallahu alaihi suna daga cikin farko-farkon waɗanda suka karɓi kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In fact ma yana daga cikin ambassadors guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika su Madina, su suka dinga koya mutane sallah kafin a yi hijira. Amma ya haƙura da wannan gatan da mahaifiyarsa take masa saboda kaɗai ya zaɓi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har ya zo a yaƙin Uhud da ya shahada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da za a yi masa likafani da shi, bai taka kara ya karya ba, ya ja ya rufe kafarsa, fuskarsa sai kafa ta fito, in an ja shi kafa sai fuska ta fito. Ya ce a sa a rufe fuskar, a sa ganye a kafar.
Ya salam.
Ya ce su Mus'ab duniya ta zo musu amma sun guje ta. Tsantsar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Za mu iya fahimta haka a ƙissar Sumayya, za mu iya fahimta haka a ƙissar Bilal. Dukkaninsu farko-farkon musulunci ne. Bilal bawa ne na Umayyatu ibn Khalaf wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa take da ra'asul kufuri. Shi kuma ita kuma Sumayya baiwa ce ta Abu Jahal in ban manta ba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa take da Fir'aunu hadhihi umma.
Ya salam.
Amma dukkaninsu sun azabtu haƙiƙanin azabtuwa a kansu a raba su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah, amma dukkaninsu suka tsaya. Ita Sumayya wannan ya zama mata sababin komawa ga Allah cikin shahada da ɗaukaka da daraja.
Na'am, na'am.
To saboda haka koma bayan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ake faɗa, to shi kuma hukuncin da yake samun sa a ɗauko Abu Lahab. Abu Lahab ɗan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Asali ma akwai surutaka tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ƴaƴansa guda biyu Utuba da Utaiba duk sun auri Nana Ruqayya da Nana Ummu Salama. To amma saboda ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk su sakan masu su, aka sake su. To amma mu ga ya ƙarshen sa ya ƙare. A yaƙin Badar bai iya zuwa ba, kuturta ce ta kama shi.
Ya salam.
‘Ya'yan nasa duk wannan gatan da ya samu da ƙarshe sai ɗaukansa suka yi a tabarma suka kai shi can daji, aka watsar da shi a can ya bindiga ya fashe.
Ya salam.
To ƙarshen maƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Saboda haka babu wani abu na tashin hankali. Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne da ake yin sa da kyakkyawan ihlasi, kuma in Allah ya karɓa baka da matsala.
To, sannan alama ta biyu sai ce koyi da annabi.
Haka Imamu Shafi'i ya ce ma'abota hadisi su ne ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ba su zauna tare da shi ba, to numfashinsu kullum ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake.
Na'am.
Dukkanin wanda zai daga hadisi ya ce an wane an wane an Rasulullah sallallahu, za a ce sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi wasallam.
Yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati yana daga alamar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka alama ta biyu shine yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, sannan dukkanin wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka dinga fifita shi akan kowanne.
Gaskiya.
Wannan abun yana samun daraja ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine alama.
Na'am. Kuma sai alama ta uku yake cewa aiki da sunnarsa.
Aiki da sunna ƙwarai da gaske. Abdullahi Ibn Umar an gan shi wani lokaci ya sauka ya je ya zauna a gindin bishiya akan jaki, aka ga da zai hau ya hau ta wani ɓangare daban. Duk aka tambaye shi me yasa, ya ce wallahi ba dalili. Kurin wata ran na taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zauna a nan, kuma na gan shi ya hau ta ɓangare kaza. Wannan shine tsantsar ƙauna, shi yasa shi ma ya hau.
Shikenan. Shi ma shi sa ya hau. Kaga tsantsar biyayya da kuma yadda suke bin sa daki-daki.
Tsantsar biyayya da kwatanta sunnar manzon Allah da yadda suke bin sa daki daki. Har ake kwatantawa ɗaya daga cikin sahabbai wanda kafin ya musulunta ya ce ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce bai taɓa ganin wani sarki da ake wa biyayya irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke masa biyayya ba.
Gaskiya ne.
Ya ce idan suna zaune suna sauraron karatunsa sai tsuntsu ya iya sauka a kansu, amma ba zai iya tashi ba saboda tsaban nutsuwa da suke suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kaki zai tofar da miyau, to rige-rige ake a tare a mulki a jiki domin a samu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ya zo yana yin alwala, kokawa suke yi, suna tarar ruwan, kowa yana shafawa yana mulki a jikinsa neman albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba wanda yake da wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Domin albarka.
To wannan yake nuna mana yadda suke ƙoƙarin kwatanta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wajen aiki. Ai har shi Abdullahi Ibn Umar ya taɓa sabawa da ɗansa akan kurin hadisi da ya kawo cewa la tamna'u ima Allahi masajidallahi.
Na'am.
Shi kuma saboda ganin lalacewar zamanin mata kurin fitowa suke yi, sai ya ce wallahi mu sai mun hana su. Ya ce ina ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, kana cewa wallahi sai ya ce to ba zan ƙare ma magana ba. An ce sai can ƙarshen rayuwarsa sannan aka samu aka sasanta su.
Ya salam.
To wannan yana nuna mana yadda suke ƙaunar manzon Allah sallallahu da kuma bin sunnarsa sau da ƙafa, yadda suka riƙe ta.
Da kuma bin.
Shi yasa Abdullahi Ibn Umar yake cewa kullu bid'atin dalalatun wa in ra'aha nasu hasana. Duk wata bid'a kishiyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata ce, ko da mutane suna ganin ta mai kyau ce. Allah datar da mu.
Amin. To, Malam, idan muka kalli waɗannan alamomin da malam ya kawo su, tunda suna da yawa alamomin, amma ya kawo uku daga ciki wanda sai mu ɗan yi matashiya a kansu.
Na'am. Haka. Haka.
Sai mu kalli kuma a zamani a yanzu na cewa yanayin yadda mutane suke cewa suna son Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda suke ƙoƙarin ma har su gaya wa waɗansu la'alla wanda su suke bin annabin sau da ƙafa waɗansu maganganu wanda marasa daɗi ko na nuna cewa su ba ma su masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ba, tunda abu ne da ake da fatar baki.
Haka. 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 Haka.
To idan muka ɗauki magana ta fifita son Annabi sallallahu alaihi wasallama akan komai, wadda alama ce daga cikin alamomi na da zaka gane son Annabi.
Haka. Haka.
In muka kalli kuma yanayin mutane a yanzu masu irin wannan da'awar, yaya malam zai kwatanta ni ko zai mana muƙarana tsakanin yadda suke fifita Annabi sallallahu alaihi wasallama din hakan yake kuma kamar yadda suke nunawa cewa su masoyan annabin ne?
Ba haka ba ne.
Mm.
Ko da kuma a cikin abin da ake zargin bid'a ne.
Mm.
Idan aka ce yau ga biki wanda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga kuma biki na wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga an fi fifita na wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙayata shi fiye da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Na'am. Mm.
To ta nan ake ganewa.
Mm.
Na biyu kuma maganar gaskiya, jahilci ya shiga cikinmu.
Mm.
Alhamdulillahi, duk wanda Allah ya ɗan haska wa haske, ba taskiya muke wa kawunanmu ba, to za ka ga da bambanci a wajen tsarin tafiya.
Mm.
Kuma duk wanda Allah ya sa shi a cikin duhu, duk iliminsa za ka ga kuma akwai wahala wajen ya fito daga wannan, saboda son zuciya yana zuwa ya rufe masa ido.
Na'am, na'am.
To shi yasa ko da ga gaskiyar ana ganinta, ga kuma abin da ko da idan ka kare shi zai taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka fi ka tsaya tsayin daka domin ka ga shi dai wannan wanda kake so.
Mm. Mm. Mm.
Kuma wani zamani ne Allah da ya kamu. Magana ta gaskiya, Allah ne ke tona asirin suwaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suwaye masu ƙaunarsa ta gaskiya, suwaye ne waɗanda suke ƙaunarsa kishiyarsa.
Mm. Na'am.
Duk inda aka kasa kaya aka ce wannan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, wannan kuma na wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani.
Duk masoyin manzon Allah ba shi da is incomparable, ba za ka taɓa iya haɗa ba. Ba shi da yadda zai zo ya ce zai ɗau wannan ma ba za ka lissafa shi a ciki ba.
Mm.
To a nan ake ganewa, yanzu kuma ta bayyana ana gani. Allah ya datar da mu.
Mm. To kuma wajen koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma iya kwatantawa cewa masu da'awar cewa suna son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya wajen koyi da shi suke kuma?
Na'am. Koyi ihlasi ne.
Mm.
Duk wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka ɗauke shi za ka kwaikwaye shi, za ka yi shi daidai gwargwadon yadda za ka yi. Kuma kada ka taɓa yin sa domin ka burge wasu. Kada ka taɓa yin sa domin wai ka ga wasu suna yi. Ka kyautata ihlasin ka yi. To shi yasa har a waɗanda suke da'awar yanzu koyi da manzon Allah sallallahu akwai waɗanda 'yan coge suna shigowa. Waɗanda wani ya ga dalilin kaza shi yasa wani abokinsa ne wani. To ita sunna ba a yin ta haka. Ka yi ta dan Allah. Kuma koya wani abu ka fahimta, ka ɗabbaƙa shi sauran abu daidai abin da za ka iya, kuma ka kyautata zato a gurin Ubangiji, sai ka samu ladan abin da ka yi.
Subhanahu wa To kuma ya aiki da sunna shi ma, in muka kwatanta shi ma da masu da'awar san Annabi sallallahu alaihi wasallama da a baki Su ma aiki da sunna sun suna aiki da ita, ko kuma kawai dai san iya baki ne yake tsayawa?
Ai gaba ɗaya a baki ne, babu wani alama. Mutumin da zai zo misali ya zagi wanda ya tsai da gemu, ka tsai da shi saboda sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, koyi ne da manzan Allah.
Koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda bai yadda yana take wando yana ja ba, ka zage shi. Wanda ya tsaya duk wata rigimar duniya, duk wata unguwa za a tsaya a dinga neman maslaha da waɗanda suke fitinar unguwa kamar 'yan dabar unguwa. Amma duk wanda ya zo ya kafa dandali zai koyar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin unguwar sai a haɗu a kansa a yaƙe shi daga gun 'yan sanda, gun sarakai, gun ina ne. To duk wannan ai ba zai zama ma'auni na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
Allah sallallahu alaihi wasallam. In muka yi duba da waɗannan alamomin.
Yawwa, yaƙar waɗanda suke ƙoƙarin su yaɗa, kuma daga cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama taimakonsa da kuma yaɗa sunnarsa. To duk wanda ya fito yau, in kai kana so ka yi rigima ko a cikin gidanku ko a cikin danginku ko a unguwarku ko a ina, to ka tsaya ka ce za ka yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a nan za ka ga rigima.
Gaskiya ne. Kuma in muka ɗauki waɗannan ma'aunin da su kaɗai sun ishe mu mu gane cewa menene san Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ta wane yanayi ake gane masu san Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sun ishe mu, sun ishe mu, sun ishe mu. Eh,
To malam, a cikin dai waɗannan alamomin, wata irin shawara malam zaka ba wa al'umma domin su fuskanci yanayin yadda ya kamata a ce suna son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ya ya kamata su yi domin su koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen ayyukansa da kuma bin sunnarsa, wanda zai tabbatar musu da soyayya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin ayyukansu da kuma al'amuransu na yau da gobe?
haka. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Shawara ta farko, neman ilimi da kuma kyakkyawan ihilasi.
Na'am.
Duk kuma abin da ka koya, ka yi iya ƙoƙari ka ga ka kwatanta daidai yadda za ka iya. Abu na biyu kuma, kyautata yin aiki dan Allah ba dan wani ba, saboda lokaci ne yanzu da ya zo kowa ma yi yake yi domin a gane, ko da karatu ne za a koyar, kowa yana so ya yi domin a san shi malami ne, shi kaza ne. A yi haƙuri, Allah ne ke fito da kowa, kuma gwargwadon ƙarfin niyyarka gwargwadon yadda Ubangiji zai ma wannan tagomashin. Abu na uku kuma shine mutane su tsaya tsayin daka. In dai ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kada ka taɓa kawo wani tsoro a tare da kai. Ina tuna wata magana ta Abdullahi ibn Mas'ud. Lokacin ana cikin tsananin zafi na tashin hankali kafin shigowar Sayyidina Hamza da Sayyidina Umar cikin musulunci, shekara ta 5 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa a lokacin ba su isa su bayyana musulunci ba, amma ya ga mutum shida wa'inda a wannan lokacin cikin wannan bala'in su sun daure suna iyawa. Ya kawo Nana Khadija, ya kawo Sayyidina Abubakar, ya kawo Habbabu ibn Arat, ya kawo Suhaibun Rumi, ya kawo Sumayya, ya kawo mijinta.
Na'am.
Ya ce a lokacin babu wanda yake iya bayyana musulunci, amma su sun ɗauki gabaran su bayyana.
Duk rintsi duk wahala.
Duk rintsi duk wahala. To haka ake so mutum ya dauriya. Za ka haɗu da tsangwama wurin aiki ne, ina ne, ina ne, za ka haɗu da sharri, amma ka yadda Ubangiji yana tare da kai.
Gaskiya ne.
Kuma mutane kada su bar ta'ada ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine addu'a da kuma tsayuwar dare. Mutum ya tsaya duk abin da yake addu'a, Allah ya tabbatar da shi akan daidai. Sannan wanda kuma baya kai, ka kyautata masa zato, kar ka ɗauke shi abokin gaba. Akwai mutane da yawa da sun ƙi ka, amma yanzu sun dawo masoyanka ne. Ka yi iya ƙoƙari ka dinga koyar da su har su fahimci inda aka isa, kuma kai musu addu'a Allah da su kan hanya, Allah datar da mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Amin. Kuma malam, idan muka duba rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne ya kamata a ce mun sa a gaba muna koyi da su, musamman wajen soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta yanayin yaya suke son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko yaya suka so shi, kuma ya suka bi shi, kuma ya suka yi ƙoƙarin su ɗabbaka irin abubuwan da ya umarni akan su da kuma hani akan abubuwan da ya yi hani zuwa gare su.
Na'am. Haka, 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 haka,
Idan mun kalli waɗannan jil wanda yake za mu ce jil ne wanda yake mai albarka na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai mu ce to malam, a wannan zamanin yanzu da muke ciki, ya ya kamata mu kuma mu dinga bin diddigi da koyi da su waɗannan sahabban wajen mu ga cewa sun nusar da mu irin waɗancan rayuwa da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen bin sa da kuma ƙoƙarin ɗabbaka sunnarsa?
haka. Na'am. Na'am, karatu na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka san mutum ba sai ka san tarihinsa.
Na'am.
Da yawa abin da ya sa mutane suke Yin jafa'i a janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawa ba su san wane ne shi ba, ba su san kuma sahabban ba, ba su san irin wahalar da suka sha ba har addinin nan ya zo mana cikin sauƙi.
Gaskiya. Gaskiya. Na'am. Mm.
Idan duk ka ɗauki misali yanzu, ka ɗauki Fadimatu bintu Khattab, yar uwar Sayyidina Umar, ta musulunta a lokacin Sayyidina Umar tsoronsa ake ji, amma ta yadda ta musulunta.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kusan Sayyidina Umar ma fitowa ya zara takobi, aka haɗu da shi aka tambaye shi ina za ka je, ce Muhammadu nake nema sallallahu alaihi wasallama, zan yau kashe shi zan yi.
Alaihi salam. Za a yi ta ta ƙare.
Abin da ya faɗa kenan. Eh, za a yi ta ta ƙare saboda an ce yana zagin. Sai wanda ya tare shi yake tambaye sai ce haba, ka je gida, ga wuta can a gidanka, ka je ka fara kashe ta.
Mm. Gaskiya ne.
Ya ce me ya faru? Ya ce ‘yar uwarka Fadima tana auren Sa'id ibn Zaidin. Sa'id ibn Zaidin da shi da Sayyidina Umar dan wane da dan ƙani.
Mm. Mm.
Sai ya taho, yana zuwa ya kwankwasa gidan. Sa'id ibn Zaidin yana tsaye, Habbab ibn Arad yana ganin Sayyidina Umar ne a tsorace je bayan ƙyaure ya ɓuya, saboda ya san idan ya haɗu da shi zai cin masa, zai babu daɗi.
Ya salam. Ba daɗi.
Amma ita ta tsaya, ya shigo, me ke tafa da kai?
Mm. Mm.
Ba ni ƙur'anin. Ya kama Sa'id ibn Zaidin haka ya shaƙi wuyansa, ita kuma ta zo ta fusge hannunsa, ya kwaɗa mata mariya, ya fasa mata baki. Da ya ga jini ya fito kuma sai jikinsa ya sanyi. Ba ni ƙur'anin, ba za a baka ba.
Mm.
Duk wannan gwarzantakar tasa da abin nan su sun dage a lokacin da ake jin tsoronsa na musulunci da imani ya babu razana.
Da inda ake jin tsoronsa, amma haske da ƙarfi na musulunci ya sa ta zama jaruma.
To duk wanda yake kan gaba ta gaskiya ya yadda abin da yake, to wallahi ba zai taɓe ba.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Za a zo a yi kamar za a gama da kai, kuma sai kaga Allah ya kama mafita.
Gaskiya ne.
Ubangiji shi ya san abin da yake ɓoye a zukatan kowa.
Mm.
Wani na waje ba shine zai ma tafsirin abin da ko da magana ka faɗa, wani daga waje ya ce ai ka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kana nufin ka yakice wannan mummunan abin daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi, wani ya ce a'a, ya ta yin duk dogon turancin da zai yi.
Gaskiya.
Ubangiji shine ya san yadda zai, sai kaga ya tseratar da mutum, ya wanke shi a cikin wannan zargin.
Daga cikin wannan al'amari. Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka mutane su san sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su san sira ta sahabbansa.
Mm.
To a nan zaka koyi yadda zaka samu ƙarfin zuciya kuma yadda zaka yi kwaikwayo.
Mm. Mm. Ita kanta sirar mutum ya san wacce zai karanta.
Wacce zai karanta, ai kuma gurin wa zaka karanta, ƙwarai da gaske.
Na'am, eh. Mm, gaskiya, gaskiya ne.
Kuma yana daga cikin ai abin da makiya sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da za mu faɗa da Allah ya bayyana su a sarari, shine kaga suna ƙoƙarin su kashe hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman yanzu yadda suke faruwa.
Mm. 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 Musamman yanzu gashi nan abubuwan da suke faruwa. Mm.
Sannan suna ƙoƙarin bayan sun kashe abin nan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma su soke sahabbai.
Gaskiya.
Ka soki Abu Huraira, sayyidina Abu Huraira wanda yake da hadisai sama da 5,000.
Mm. Mm.
Ka soki sayyidina Anas wanda yake da hadisai sama da 2,000.
Mm.
Ka soki Nana Aisha da take da hadisai sama da 2,000. Ka soki Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas.
Mm.
Ka soki Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. Ka soki Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wa'annan dukkaninsu sun fi kowa rawaito hadisai, duk kuma ka soke su.
Hadisai.
To duk hadisin da suka kawo ka ce ba mutanen ƙwarai ba ne, kaza da kaza, to wani hadisi za ka ɗauka ka yi ibada da shi?
Mm. To kaga addinin ake so a kashe gabaki ɗaya.
A kashe addinin. Kuma yanzu babban misali, idan an zo an kashe addinin, to shi wanda ya zo yake yaƙi da ya kashe addinin, to ga mu mun yadda duk wannan abin da ka faɗa, to ɗaukan mu gurin suwa za ka kai mu? Sai ya ɗauke ku kuma ya kai ku gurin maƙiya, maƙiyan addinin. Duk wanda ya ɗauke ka ya sallama ka gurin Kirista, ya kai ka gurin maƙiya misali, tunda babu jituwa tsakanin wannan addinin da wannan addinin.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To saboda haka mutane su faɗaka, su san ina aka nufa.
Mm. Gaskiya ne.
Ka yi karatu na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka fahimci addini yadda ya kamata, kuma ka sa ihlasi, kuma kai tawazu'u.
Mm. Gaskiya ne.
Allah datar da mu.
Wato kaga yanzu yana cikin yanzu abin da yake ruɗar al'umma shine kawai ya za a tara mutane a yi ihu, a yi hayaniya, ko kuma waɗansu su ya za a yi kawai a samu abin duniya ko a samu ɗaukaka.
Haka, haka, haka.
Wanda gashi nan yanzu abubuwa suna ta faruwa na cewa ana ta ƙoƙari sai an sauke sira ta Annabi sallallahu alaihi ko kuma hadisansa da sahabbansa, wanda in ka sauke wannan to sai a ce to addinin ma ta yaya za a yi shi.
Hadisan manzon, na'am, haka, haka. Ta yaya za a yi shi?
To kaga
Shi kuma wanda zaka koma ka ci da ya soke din, to koya min addinin, shi kuma bai san shi ba.
shi kuma bai san shi ba.
Bai san shi ba.
To kaga wani kawai makida ce da waɗansu suka ɗauko tallanta suke so su zo su rusa addini.
Yawwa, shiryayya, shiryayya. Kuma wannan makidun zamani bayan zamani suna maimaituwa.
Gaskiya ne.
Ai shekaru da yawa An yi Mai Tatsine misali.
Na'am. Gaskiya ne.
An san ya aka ya ɗauko kuma ya ƙarshensa ya ƙare.
Gaskiya ne.
Tunda ya zo a matsayin malami, to kuma an gaba ba ma yayin sallar, kuma yana da awa annabta, har ma yana raɗa wa waɗansu daga cikin almajiransa sahabbai, matansa yana raɗa musu sunan abin nan.
Gaskiya.
Amma a haka ya zo ya tafi.
Ya salam.
To zamani ne yake caccanjawa. Yanzu sai wani zamanin ya zo kuma aka cuso mana wani salon wanda ya dace da wannan zamanin, kuma za a ga yadda ƙarshen abin yake.
Wato lalle yana da kyau mutane su faɗaka, su yi karatu, su san cewa duk abin da ya zo musu sabo su tsaya su yi nazari, su san menene hukuncin Allah a cikinsa.
Su faɗaka, su karatu, yawwa, su tsaya su nazari ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske,
Duba da yanayin abubuwa sababbi da suke ta zuwa da kuma mutane daban-daban wanda baka san shi ba rana ɗaya kawai zai bayyana ya zo da waɗansu aƙidu da mai mutum ya kai su ga halaka.
sosai, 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 sosai,
Wato in muka yi koyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa duk abin da za su yi suna ƙoƙari ne su ga cewa ya yi daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu umarni da su yi shi.
haka
Sannan kuma bin tarihinsa shine zaka fuskanci dukkanin irin waɗannan abubuwan da ya kamata.
ya ce shine, shine.
Kuma a dai cikin huɗubar malam, malam ya ƙara kawo cewa maganar mu dai ƙara dawa kan maganar fasiki.
Na'am, na'am,
Wato in muka duba cewa wanda ya ƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko baya son sa fasiki ne.
na'am,
Kuma gashi yanzu waɗansu mutane da suka bayyana wanda za mu iya cewa duk wanda baya son hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye ma iya ce mai shi ma fasiki ne saboda ya guji hadisansa kenan malam.
haka. To, wannan abu ne wanda ma yake buƙatar malamai a wannan lokacin su tsaya su fitar da hukuncinsu.
Kuma suna ta ƙoƙari malamai wajen gaskiya ne.
Yawwa, saboda haɗarin da yake a ciki. Ai bayan hadisin kuru-kuru gaba ɗaya sun yi condemning, ai wannan matsayin nasu ya huce fasikanci, zai iya yiwuwa ya bayi zuwa kafirci, wanda
Kuma malam ma ya kawo wannan magana cewa ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama kafirci ne.
kafirci ne wannan kuru-kuru.
Yawwa,
Ai dukkanin wanda yanzu misali, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum.
Na'am. Na'am.
Addinin nan ba san zuciya ake ba.
Na'am.
Idan an ce sahabi ya faɗa abin duk da baka gane ba, sai ka ce me tabi'ai suka faɗa.
Na'am.
Akwai su Abu Hanifa wanda sanannu ne, suna kusa, shekara ta 80 bayan hijira Allah ya kawo shi, ya riski sahabbai.
Na'am.
Akwai su Imamu Malik, akwai su Imamu Shafi'i, akwai su Imamu Ahmad ibn Hanbal, ya suka nuna mana yadda abin yake.
Gaskiya ne.
To kai kuma ka zo ka yi condemning, ka ce ga baki ɗaya sai dai kai yanzu da ka zo a wannan lokacin kai za ka yi mana bayanin addinin. Ni fa ƙoƙari nake na fahimci addinin ta gurinsu, kai kuma ka ce yanzu kake so ka bayyana min yadda ka fahimta. To ai kaga wannan kafirci ne. Magana ta gaskiya, aƙida ce ta kafirci aka ɗauko ta aka lulluɓe ta, kuma da yawa ƴan uwanmu suna faɗawa.
Ya salam.
Abin tausayin kenan, abin tausayi kenan.
Kuma kaga malam a cikin huɗubarsa ya ƙara kawo wata gaba mai muhimmanci wadda yake cewa duk wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma duk mai abin mutum me yake so zai tashi tare da shi ne a ranar alkiyama.
Na'am, haka, haka,
Da kaga wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallama so na gaskiya zai tashi da shi.
haka, haka, aljanna, ƙwarai da gaske.
To kaga ina zai tashi da shi kenan? Kaga aljanna. To shine nake so malam shi ma wannan gabar malam ya dan ƙara mana fashin baki akan ta.
To shi yasa ai na ce babu damuwa. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tambayoyi guda uku labudda sai mutum ya amsa su, ko guda huɗu gwargwado yadda ruwayar ta zo, sai ya amsa su a cikin kabari. Daga ciki sai mutum an tambaye shi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ihun da mutane suke yi, wallahi idan matuƙar ba ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kake ta gaskiya ba, wallahi a kabari ba za ka iya amsa ba.
Ya salamu Allah.
La la adari ɗin nan haka mutum zai faɗa, kuma ƙarshen mutum ya zo.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Shi yasa babu damuwa. Shi wanda yake kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daina damun kansa, ya tsaya ya yi tsakani da Allah, to insha Allah ko Ubangiji zai tashe shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai yanzu ba yadda za ka yi ka gamsar da mutane. An kalle ka, babu fa kalmar da za a gaya mutum mafi illa a ce a kalle ka a ce ba ka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kuma akan hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kake.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa babu wani damuwa, babu wani ƙarin haske ma da za a yi wa mutane. Idan an je kiyama kowa zai gane inda ya fita, tun daga kabari za ke fara fahimta.
Gaskiya. To.
Kamar yadda Imam Ahmad yake cewa alfarqu bainana wa bainakum yawmul janaiza, yawmul janaza. Bambancin mu tsakanin mu da abokan buga, sai ka ga mutum Allah ya karrama shi lokacin da Allah zai karɓi rayuwarsa ya samu karama. Allah ya datar da mu.
Kuma malam, su Muka kalli irin mutanen da suke ɗora su akan irin wannan tunanin na san Annabi sallallahu alaihi ta fatar baki ko na ƙarya.
Haka, haka.
To yaya hatsarin su mutanen da suke ɗora su akan wannan layin yake kenan?
Za su ɗauki duk abin da mutum ya koyar. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi wa man dalla alal sharri ka fa'ilihi. Duk wanda ya aikata alheri kamar wanda ya aikata ne, duk wanda ya aikata sharri kamar wanda ya aikata ne. Su suna yin abun tare da sanin cewa abun da suke wallahi ƙarya ne.
Ko suke nusar da mabiyansu ba daidai ba ne ba.
Suke nusar da Ai kaga hadisi na Abdullahi ibn Mas'ud wanda Manzala sallallahu alaihi wasallama ya zana masa zanen nan, ya ce ya zazzana ya zazzana, ya ce wannan shine tafarki na, wannan kuma tafarkin duk kowane tafarki shaidan yana kira a kansa. Wannan zamanin, wannan lokacin shi aka zo.
Gaskiya ne.
Saboda haka baka da wani abu, duk wanda kaga yana jan mutum wallahi ya san abin da ake ƙarya ne. Kuma in an keɓe ko in Allah ya shirye shi zai ce wallahi tun lokacin ma da muke mun san ƙarya ne, ko muna yi don mu son zuciya ko don mu ɓatawa ne ko kuma don mu samu ɗan wani abu na buƙata na abinci.
Sai dai son zuciya. Wata gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi yasa duk inda ma za a yi sai kaga kuɗi ake bayarwa.
Gaskiya ne. To malam, a taƙaice ga lokaci yayi, da mi malam zai karkare mana wannan shirin?
Allah. To zan karkare wannan shiri na farko da godiya ga Allah da Allah ya karrama ni na zo wannan guri, ban isa na zo ba. Allah na gode ma, kuma wannan gidan talabijin Allah saka musu da alheri, dan suna wayarwa da mutane kai sosai da sosai.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara musu sabati. Sannan 'yan uwa waɗanda suke kan tafarki na bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ƙara haƙuri.
Amin. Na'am.
Lokaci ne.
Na'am.
Akwai hadisi da yake nuna cewa mai riƙe da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar an sa masa garwashi ne a hannu, saboda haka raɗaɗin da zafin babu daɗi, amma ka daure ka yi haƙuri. Waɗanda kuma ba su fahimta ba su yi ƙoƙari su yi ilimi, su yi karatu, karatu kuma su karance shi a inda yake sahihin guri. Ana fata duk Allah zai sa mu tsira tare, mu ƙare tare, mu tashi tare insha Allah. Allah datar da mu.
Amin, amin. To masu kallon mu da sauraron mu, a madadin shi bakon namu Malam Jazuli Shazali Ali Dala wanda ya zo ya bakunce mu a cikin wannan shirin namu na Mimbari, muna godiya malam, Allah mai da malam gida lafiya.
Allah karɓa mana. Amin, na gode.
Duka duka a nan za mu tsaya a cikin wannan shirin namu na wannan rana ta Juma'a, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu.
Amin.
Alhamdulillah.
To shikenan. Allah datar da mu.
Amin.
Zo ku kalli shirin Mimbari.
To.
Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji. Kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.